Sai dai mu ce inna lillahi, domin hukumar NASA sun gargaɗi duniyar mu da cewa fa guguwar rana, ko in ce zafin rana, zai daki duniyar mu wata mai zuwa. Wanda hakan zai iya jawo ɗaukewar wuta a duk duniya baki ɗaya. Zai iya sa duniyar mu ta ɗau zafi, sannan zai iya sa network baki ɗaya ya ɗauke. Ba tare ɓata lokaci ba, wanda ba sani ba, yana ɗaukar rana shekara 11 ta gama full cycle ɗinta. To scientists sun yi predicting da cewa fa a cikin wannan shekarar fa za ta kai ƙololuwar zafin ta na 11 year cycle ɗinta. Wanda kai tsaye sai gargaɗi mutanen duniya da cewa kowa ya kwana cikin shiri da cewa fa zafin ta zai iya dakar duniyar mu a wata mai zuwa. Kada cika surutu ba, na gaya muku abubuwa guda biyar da su iya faruwa a cikin watan July. Wato waɗannan scientists suka ce fa za a iya zafi sosai a watan July idan har zafin rana ko guguwar ranar nan fa ta daki duniyar mu. Sai na biyu, ɗauke wutar lantarki a duk duniya baki ɗaya. Rabon da guguwar rana mai ƙarfi kamar wannan ta daki duniyar mu tun shekarar 1989, da a lokacin sai da ta sa wutar duniya baki ɗaya ta ɗauke. Wanda in dai har makamancin ta daki duniyar mu a wata mai zuwa fa, to zai iya sawa a rasa wutar lantarki na tsawon wata da watanni. Na gaba, ba wutar lantarki kaɗai ba, har network ɗin wayoyi zai iya ɗaukewa. Har yanzu manyan manyan scientists bacin da NASA fa suna gaɗa mutane da kowa ya kwana cikin shiri, inda suke cewa komai fa zai iya faruwa, mutane kowa ya kwana cikin shiri. Ɗaya ɓangaren kuma akwai mutanen da suke kwantarwa da mutanen kai da cewa fa ba wai apocalypse ba ne, ba wai annoba bace. Tabbas a gaskiya ne na akwai binciken da yake tabbatar da cewa fa guguwar rana, ko in ce zafin rana, zai daki duniyar mu wata mai zuwa, amma fa it might not be deadly, ba lalle mutane su rasa rayukansu ba. Halin yanzu dai sun da scientists sun ce mutanen da suke cikin duniya fa sun tsira fa. Duk wani scientist da yake duniyar wata a halin yanzu, ko dan sama jannati ko ake ce masa ba, to yana cikin hatsarin zai iya rasa rayuwarsa. Wanda haka ne yasa da yawa suke shirin dawowa. Domin ɓangaren rana mafi zafi shine zai juya kalli duniya, domin ta yi shekara 11 ta juyo. A ƙarshe sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya kare mana ƴan uwanmu da kuma zuri'an baki ɗaya. Allah ya samu dace. Kamar da na gaya muku, ban sani zan fara muku bayani ba, amma dai kun ji abin da na faɗa. Rana tana juyawa, tana cycle ɗinta duk bayan shekara 11 ko 11. To ta zagayo, kuma ta zagayo wajen da ya fi ko ina zafi a jikin rana shine zai kallo duniyar mu, wanda ake sa ran wannan zafin duniya zai zama guguwar zafin, ko in ce guguwar rana, ko in ce guguwar zafin duniya da ake cewa da sunstorm a turance, zai daki duniyar mu. Wanda ya danganta da kun san ita ma duniya tana zagayawa, inda ta fi juyawa ya fi da kafin za su fi jin jiki. Kuma an faɗa cewa wutar lantarki za ta iya ɗaukewa duniya baki ɗaya ba, network zai iya ɗaukewa, za a iya rasa rayuwa. Duk wanda yake duniyar wata a halin yanzu daman yana hatsarin da cewa in dai bai dawo ba zai rasa rayuwarsa, domin in ta daka ɗin nan fa ƙonewa zai iya yi. Wanda kuma suke cikin duniya an ce sun tsira. Amma duk da dai an san da cewa akwai risk in last da ta daki duniya tun shekarar 1989, wajen sama shekara 100 kenan, 150 za a ce kawai ne. To shine dai abin da ke faruwa. Wannan labarin is very viral a duk duniya, kan shi ake tattaunawa, kuma na ga ya dace a ce in sanar da ku. So da yawa ina so kuma saka muku bayani sai wasu suna cewa kaka wannan labari kaza kaza kaza. No, idan labarin yana faruwa zan kawo muku in sanar da ku. Information nake bayarwa, ba ni na haɗa labarin nan ba, ba ƙirƙirar shi ne ba, kawai zuwa na sanar da ku, ni ɗan saƙo ne. Kuma ko a Hausance an sanar cewa ɗan saƙo baya laifi. Sanar da ku nai. To Allah subhanahu wa ta'ala dai, kamar da na yi addu'a, Allah ya jaddada mu alkhairi, ya sa mu gama da duniya lafiya, kuma ya tsare 'yan uwanmu da masoyan baki ɗaya. Na gode.